وكفى، وصلوات الله وسلامه على عبده المصطفى محمد صلى الله عليه وآله وسلم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الورى. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 247 a karatun al'adab al-mufrad da muke gabatarwa, littafin al-Imam al-Bukhari rahimahullah. Za mu yi ƙoƙarin karanta hadisi na 1055 zuwa hadisi na 1064 insha Allah. Wannan darasin yana ɗauke da bayani akan izinin shiga gida. Dalilin haka yasa al-Imam al-Bukhari yayi babi, babu idza dakhala baitan ghayra maskunin. Wannan shine babi na 484, wato babin da yake ɗauke da bayani idan mutum ya shiga ɗaki wanda babu mai zama a cikinsa, shine ghayra maskun, ɗakin da babu mai zama a cikinsa. Sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam ta karantar da mu abin da ya kamata a yi. حدثنا إبراهيم بن المنذر القرشي قال حدثني معن بن عيسى المدني قال حدثني هشام بن سعد القرشي عن نافع مولى ابن عمر أن عبد الله بن عمر قال، عبد الله بن عمر صحابي النبي محمد sallallahu alaihi wasallam ya ce, daga wannan ba hadisi ne kai tsaye daga manzon Allah ba, amma bayanin sahabin manzon Allah, bayanin sahabin manzon Allah yana da muhimmanci. Abdullah bin Umar ya ce, da idza dakhala al-bayta ghayran maskun, idan mutum zai shiga ɗakin da babu mai zama a cikinsa, shine ghayran maskun. Idan mutum zai shiga ɗaki wanda babu mai zama a cikinsa, falyaqul, sai mutum ya ce assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, amincin Allah ya tabbata a gare mu da kuma bayin Allah na ƙwarai. Duk sa'ilin da zaka shiga wani ɗaki, ɗakin da babu wanda ke zama a cikinsa, wannan shine abin da ya kamata ka faɗa. To wannan al-istinbat kamar an ciro shi ne daga ayata alƙur'ani. Bayanin Abdullahi bin Umar, wadda dai bai samu hadisi kai tsaye daga manzon Allah ba, amma ya dace da aya ta alƙur'ani. Wannan yana suratul Nur, aya ta 61. Allah madaukake ce, fa idza dakhaltum buyutan fasallimu ala anfusikum. Fa idza dakhaltum buyutan, idan za ku shiga wasu ɗakuna, fasallimu ala anfusikum, sai ku yi makawunan ku sallama. Tahiyatan min indillah, wata gaisuwa ce daga wajen Allah, mubarakatan, mai albarka, tayyiba, kyakkyawa. Kazalika yubayyinu Allahu lakum al-ayat la'allakum ta'qilun. Wato kamar haka Allah madaukake yake bayyana muku ayoyinsa da fatan ku hankalta. Saboda duk abin da aka ce maka Allah ya karantar, to akwai albarka a cikin shi. Musamman ita sallama, Allah da kansa ya ce gaisuwa ce daga wajensa, shi ya tsara ta, kuma Allah maɗaukake ce tana da albarka. Allah ka samu albarkanta. To don haka yasa Abdullah bin Umar, la'akari da ita wannan aya, ya ce idan ka shiga gida ko ɗakin da babu kowa, to ya kamata ka yi sallama. Wace irin sallama za ka yi? Sai ce assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, amincin Allah ya tabbata gare mu. Idan ka ce amincin Allah ya tabbata gare mu, kaga kayi ma kanka sallama. Sai ya dace da abin da Allah ya faɗa, fasallimu ala anfusikum, ku yi ma kawunanku sallama. Kaga ya dace da umarnin Allah Tabaraka wa ta'ala. Don haka in ka dubi littafin Muwatta ta al-Imam Malik, Al-Imam Malik ya kawo wannan labari na Abdullah bin Umar, hada al-asar bi isnadin hasanin. Wannan yasa Albani yake cewa hadisin nan isnadin sa ya inganta, yana da kyau. Hadisin yana Sahihul Adab, hadisi na 806. Kuma ba shi ba, Ibn Hajar a sharhin Fathul Bari a mujallar na 11 shafi na 17, shi ma ya yi la'akari da wannan magana ta Abdullahi bin Umar. Duk sa'ilin da musulmi zai shiga ɗakin da babu kowa, ya kamata ya yi kansa sallama, tunda babu kowa a ciki, bare ka ce assalamu alaikum. Kaga sai ka ce assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Ibn Hajar ya ce ya dakhulu fi umumi ifsha'i salam. Ai in ba mu manta ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi mana umarni mu yaɗa sallama. To kaga wannan yana shiga ƙarƙashin umarnin manzon Allah cewa a riƙa yaɗa sallama. Don haka ko da ɗaki babu kowa ne, ka yaɗa wannan sallama. Assalamu ala nafsi liman dakhala makanan laysa fihi ahadun. Idan ka shiga wani waje wanda babu kowa a ciki, to kai wannan sallama. Kaga kai ma ka dace da sunnar yaɗa sallama wanda ta zo a umarnin manzon Allah. To haka nan Ibnu Abdul Barri a Kitabul Istizkar, sharhin Muwatta, hadisi na 1797. Ibnu Abdul Barri da yake yana cikin malaman hadisi na farko ya ce ruwiya an jama'atin min salaf al ulama, ruwiya an jama'atin min salaf al ulama bi ta'wil al Qur'an. Babu hadisi kai tsaye daga manzon Allah wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan zaka shiga ɗakin da babu kowa kai sallama, babu hadisi. Amma ga maganar Abdullah bin Umar. Abdullah bin Umar kuwa sahabin manzon Allah ne. To shi Abdullah bin Umar ta ina ya samu hujjansa? Sai aka ce al-istinbat, ta'wilul Qur'an, la'akari da wannan aya ta 61 ta Suratul Nur. To ba shi kadai ba ne. Ibn Abdul Barri ya ce malaman da aka samu sun yi wannan fahimta suna da yawa. Qalu, suna cewa idza dakhalta baitan laysa fihi ahadun, idan zaka shiga ɗakin da babu kowa ko kuma gidan da babu wani, faqul, sai ka ce assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Bayan Abdullahi bin Umar, ruwina zalika an Ibni Abbas, an ba mu labari, mun samu hadisi Abdullahi bin Abbas shi ma ya faɗa. Abdullahi bin Abbas kuma sahabin manzon Allah ne shi ma. Kaga Abdullahi bin Umar, Abdullahi bin Abbas, Allah ya kara musu yarda. To sai ya dawo bayan waɗannan sahabbai kuma fa sai ce akwai tabi'ai kamar Alqama, akwai Ibrahimun Nakha'i, akwai Ikrima, akwai al-Imam Mujahid, akwai Abu Malikin al-Ashja'i shine Sa'ad bin Tariqin, akwai Ata'u bin Abi Rabah. Waɗannan dukkan su malamai ne tabi'ai waɗanda suka yi rayuwarsu da sahabban manzon Allah. To sai ya ce wa ba'dhum yaqul, kaga ina aka ce sahabbai sun faɗa, tabi'ai sun faɗa, to aqidar Ahlus sunna kenan, an samu hujja. Wasu suna cewa zaka ce assalamu alaina min rabbina, assalamu alaina min rabbina, babu laifi. Assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, babu laifi. Shine cewa kana Ata'un yazidu aidan, Ata'u bin Abi Rabah shi kuma yana karawa sai ce wassalamu ala ahlil baiti wa rahmatullah. Misali in zaka shiga ɗakin da babu kowa, assalamu ala ahlil baiti wa rahmatullah, wannan ma in ka faɗa babu laifi. Duk dai an yi sallama kamar yadda ya taho ta umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. Domin abin da shi Allah ya ce, fa'iza da khaltun buyutan, muddin za ku shiga ɗakuna, fasallimu ala anfusikum. Wannan shine umarnin Allah. Matuƙar za ku shiga wasu ɗakuna, wasu gidaje, ku yi sallama makawunanku. Kaga Allah bai ware wani ɗaki wanda akwai mutum a ciki ba, ɗakin da babu mutum Allah bai ware ba. To saboda haka yasa waɗannan sahabbai da kuma tabi'ai suka tabbatar da lallai yin sallaman ya dace da umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. Wallazi zakarahu Malik, shine al-Imam Ibn Abdul Barri ya ce to abin da al-Imam Malik ya faɗa Mujma'un alaihi, wannan duk malaman sunna sun yadda da shi, fi man dakhala baitan laysa fihi ahad. In ka shigo gida ko ka taho wani ɗaki wanda babu kowa a ciki, kamar misali mutumin da zai shiga store na tara kaya, ko kuma za ka shiga makaranta, ko za ka shiga ofis, kai ka buɗe ofis ɗin za ka shiga, kaga babu kowa, amma sai ka yi sallama. Wannan umarnin Allah ne. Fa'iza da khaltum buyutan fasallimu ala anfusikum. Ka duba yadda kalmar buyutan ta zo da nukura. Allah maɗaukake ce matuƙar za ku shiga wasu ɗakuna ku yi sallama makawunanku. Kaga akwai albarka a tare da shi. Shi yasa Allah maɗaukake ce tahiyatan min indillahi mubarakatan tayyiba. Ashe bai kamata musulmi ya shiga wani ɗaki ba tare da yayi sallama ba. Abu Malikin al-Ashja'i ya ce wa kadhalika idza dakhalta baytan laysa fihi muslimun. Ka zo zaka shiga gida akwai mutane. Akwai mutane a wannan gidan amma ba musulmai ba ne. Wa inna ma fihi ahlu zimma, ko dai kafirai ne kamar kiristoci ko nasara ko Yahudawa. To nan ma dai zaka yi sallama domin abin da Allah ya faɗa kenan. To wace sallama zaka yi? Assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Har yanzu wa qalu, ya ce kuma malamai suna cewa idan ka taho zaka shiga ɗaki, ya kasance wannan ɗakin wurin ibada ne kamar masallaci, domin ita wannan ayan Allah bai ware masallaci da wani wuri wanda ba masallaci ba, duk ɗaya ne. Fa iza dakaltum buyutan, in za ku shiga wasu ɗakuna ku yi makawunan ku sallama. Kaga hatta masallaci shi ma ɗaki ne. Idza dakhalta masjid, idan za ka shiga masallaci fa, sannan za ka yi sallama assalamu ala rasulillah, kamar idan masallacin Madina kenan. Don shi tafakun qulta, sai ka ce assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. In mutum zai shiga masallaci, sallama ga annabi Muhammad, babu shakka ya samu hujjoji na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To duk wannan ya taho ne a ƙarƙashin fahimtar aya ta 61 ta suratul Nur, kamar yadda ya zo ta bayanin tabi'ai daban-daban. In ka dubi littafan hadisi kamar al-Muwatta, kamar sharhin Muwattan al-Istizkar na Ibn Abdul Barr, wanda ya samu bayanin Ibn Jurayjin. Akwai hadisin da ya zo a littafin al-Mustadrak, shine wanda ya samu bayanin Abdullah bin Abbas. Abdullah bin Abbas da ya karanta wannan aya, fa idza dakhaltum buyutan fasallimu ala anfusikum, idan za ku shiga wasu ɗakuna ku yi makawunan ku sallama. Kala sai ce huwal masjid, masallaci kenan. Idza dakhaltahu, idan za ka shiga kowane masallaci ka ce assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. To kaga wannan sallamar sai ta dace da bayanin Abdullah bin Umar, duk wani ɗakin da babu kowa za ka yi wannan sallama. Idan masallaci ne za ka yi wannan sallama. To in ka dubi littafin al-Imam an-Nawawi, Kitabul Azkar, da shafi na 49, ya ce yustahabbu an yaqula, farko dama kafin ka shiga masallaci za ka yi bismillah. Kuma ba ma masallaci ba, duk ɗakin da za ka shiga, ofis ne za ka shiga, store ne za ka shiga, zaure wanda babu wani mai zama a wurin, da farko za ka ce bismillah. Wa an yuksira min zikrillahi ta'ala. Idan ka shiga wannan ɗaki wanda babu mai zama a cikinsa, ka yawaita zikirin Allah subhanahu wa ta'ala. Ashe kenan mutumin da ya shiga ofis ya kamata ya yawaita zikirin Allah. Wannan ya samu fahimtar salafus salih. Wa an yusallima sawa'un kana fil baiti adamiyyun am la. Idan za ka shiga sai ka yi sallama, da ɗan adam a ciki babu ɗan adam sai ka yi sallama. Me dalili? Saboda wannan aya ta Alƙur'ani, umarnin Allah subhanahu wa ta'ala, fa idza dakhaltum buyutan fasallimu ala anfusikum. Da ka karanta wannan aya ka san Allah yana umarni ne, duk sa'ilin da za ku shiga wani ɗaki to ya kamata ku yi makawunan ku sallama. Haka in ka dubi littafan tafsiri da suke fassara, wanda masu fassara wannan aya kamar tafsirin salaf, kamar misali tafsirin al-Imam al-Qurtubi, tafsirin al-Imam al-Qurtubi al-Jami' al-Ahkam al-Qur'an, yana mujallal na 16 shafi na 355, ya kawo bayanin wani malami da ake ce masa Abul Qasim Abdul Karim al-Quraishi al-Qushairi, shekararsa 979 rabuwansa da duniya.
Allah ya mishi rahama, yana fassara wannan aya, shi wannan malami ya ce wal aujahu an yuqala inna haza amun fi dukhuli kulli baitin. Da ka dubi ayan nan ka sani umarnin Allah ya shafi duk wani ɗaki da musulmi zai shiga sai yayi sallama. Wannan shine abin da ya taho a cikin aya. Fa in kana fihi sakinun muslim, to sai a duba wannan ɗakin da zaka shiga akwai musulmi a ciki, to dama sallama sa an riga an karantar da mu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, tunda akwai musulmi a ciki. Wa lam yakun fihi sakinun, idan ko ɗakin babu kowa, ba musulmi babu kafiri, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Wa in kana fil baiti man laysa bi muslim, idan ya kasance a ɗakin akwai mutum amma ba musulmi ba ne, kafiri ne, to ya zaka ce? Kana da zaɓi ɗayan biyu, ko dai ka ce assalamu ala man ittaba al-huda, ko kuma ka ce assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. To kaga kenan in dai za a shiga ɗaki ƙa'ida ne sai an yi sallama. Idan akwai musulmi sallama sa ita ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Idan babu kowa, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Idan akwai wani amma kafiri ne, to ɗayan biyu, ko ka ce assalamu ala man ittaba al-huda, ko kuma ka ce assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Waɗannan duk sun samu hujjoji daga magabata, Allah madaukake musu rahama. Sai hadisi na gaba. حدثنا إسحاق بن راهوي قال حدثنا علي بن الحسين بن واقد المروزي قال حدثني أبي. علي بن الحسين ya ce babansa ya karantar da shi wannan hadisi. Babansa shine Husain bin Waqid al-Qurashi, an Yazid bin Abi Sa'id an-Nahwi, ya karbo hadisin daga Yazid bin Abi Sa'id, an Ikrima, shi kuma ya karbo daga Ikrima maula Ibn Abbas, an Ibn Abbas qala. Wannan ma al-asaru ne, bayanin sahabin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine Abdullah bin Abbas. Abdullah bin Abbas yana fassara mana waɗannan ayoyi da suka zo da bayani game da shiga gidaje ko shiga ɗakuna. Dama aqida sunna ita ce samun fahimtar sahabban manzon Allah. Me annabi ya ce, menene almajiran manzon Allah suka ce, wannan shine tafarkin sunna. Allah ya samu tabbata kai. Abdullah bin Abbas ya ce qala la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tasta'nisu wa tusallimu ala ahliha. Kaga wannan ma aya ce, wannan ma aya ce tana suratul Nur. Dama suratul Nur ita ce ta zo da bayanin yadda za a shiga gida da irin sallamar da za a yi, karantarwan Allah Tabaraka wa ta'ala shi kansa. To sai karanta wannan aya, ita ce aya ta 27 ta suratul Nur. La tadkhulu buyutan, kaga hani la, kar ku yadda, inji Allah, kar ku yadda ku shiga wasu ɗakuna, wasu gidaje, hatta tasta'anisu, har sai kun nemi izini, wa tusallimu ala ahliha, kuma kun yi sallama ga mazaunan gidan, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya ce kar mu yadda mu shiga wani ɗaki sai mun yi abu biyu, hatta tasta'anisu wa tusallimu ala ahliha, sai kun nemi izini, sannan kuma sai kun yi sallama ala ahliha, ga mazauna ɗakunan, mazauna gidajen. Sai ce wastafna min zalika, to Allah sai ya ware kuma daga wannan umarni da yi, sai Allah maɗaukaki ya ware, ya ce laisa alaikum junahun, babu laifi gare ku an tadkhulu buyutan gaira maskunatin, ku shiga ɗakunan da ba a zama a cikinsu, fiha mata'ul lakum, amma akwai kayan ku a ciki, kamar misali suto, kaga kana da suto kana aje kaya, babu wani wanda ke kwana a gurin. Allah ya ce babu laifi ku shiga, kaga ya ware daga wancan umarni. Ila qaulihi, har dai inda Allah madaukake ce wallahu ya'lamu ma tubduna wa ma taktumun, Allah yana sanin abin da kuke bayyanawa da kuma abin da kuke boyewa. Allah subhanahu wa ta'ala ya karantar da mu ladubba na rayuwa. Daga cikin ladubban rayuwa ya hana mu shiga wani ɗaki ba tare da mun yi abubuwa guda biyu ba. Ita wannan aya ta 29 Ta 27. Ita wannan aya ta 27, suratul Nur, ta samu bayani mai tsawo na malaman sunna. Misali, a Kitabul Bayani wa Tahsil, Kitabul Bayani wa Tahsil, littafi Ibn Rushdin al-Jadd, yana cikin waɗanda suke sharhin bayanin al-Imam Malik wanda ya tawa littafin al-Mudawwana, mujallal na 18, shafin 468, ya ce an Malikin, al-Imam Malik ya ce waɗannan kalmomi biyu da suka zo a cikin wannan aya, me Allah madaukake yake nufi da hatta tasta'anisu? Yace al-isti'nasu huwa al-isti'zan. Abinda Allah yake cewa, kar ku shiga wani ɗaki sai kun nemi izini. Neman izini shine al-isti'nasu. To shine sai Ibn Rushd ya ce wa huwa sahihu alladhi dhahaba ilayhi aksarul mufassirin. Wannan ita ce fassara da akasarin malaman tafsiri suka tabbatar. Akasarin malaman tafsiri suna cewa abinda Allah yake nufi da hatta tasta'anisu shine hatta tasta'azinu, kar ku shiga wani ɗaki sai kun nemi izini. Akasarin malaman tafsiri abinda suka ɗauka kenan. To kamar Muhammadu Aminu Shankiti a tafsirin Adwa'ul Bayan, yana mujallar na 5, shafi na 493, ya ce inda za ka dubi littafan tafsiri, ita wannan ayan za ka ga fahimta kashi biyu ake mata, fassara kashi biyu ne. Na ɗaya, abinda Allah yake nufi da hatta tasta'anisu min al-isti'nasi izalatul khawfi zahiri alladhi huwa diddul istihashi, wato sai kun kwantar da hankalin mai gidan. Kar ka shiga wani gida sai ka kwantar da hankalin mai gidan. Kar ka shiga wani ɗaki sai ka kwantar da hankalin mai ɗakin. In ka lura, wani ya taho sai ya banke ƙofar ya kutsa ɗaki. To idan mutum ya faɗo maka a ɗaki irin wannan siffa, dole za ka razana, dole ne za ka samu firgita, ba mamaki wannan mutumin maƙiyinka ne. To Allah ya haramta a shiga ɗakin wani sai an cire wannan tsoro daga gare shi. Saboda ka kalma ta al-isti'nas ma'ananta izalatul khawfi, a kawar da tsoro daga zuciyar mai zama a ɗakin kafin a shiga wannan ɗaki. Wannan shi ya nuna cewa addinin musulunci addini ne mai kamala. Babu wata gaba ta rayuwa da addinin musulunci bai taɓa ba. Duk ta inda za a samu tozartawa da cin mutunci da wulakanci ga wani, Allah tabaraka wa ta'ala ya datse shi. Don haka Allah ya hana, Allah da kansa ya hana, la tadkhulu buyutan gaira buyutikum, kar ku yadda ku shiga wasu ɗakuna in ba naku ba ne, hatta tasta'nisu, sai kun cire tsoro, kun cire razana, kun cire firgita daga zukatan masu zama a wannan ɗaki. Wannan fasara guda kenan. Li'anna alladhi yaqra'u baba ghairihi, shine Muhammadu Al-Amin Shankiti yace idan mutum yazo yana kwankwasa ƙofar ɗakin wani, la yadri ayu'zanu lahu am la. Saboda haka baya sani shin za a mar izini ko ba za a masa izini ba. Kal mustawhish min khafa'il hali alayhi, fa idza uzina lahu, idan aka ce wani shigo, to kaga wannan tsoro an kawar da shi, zala anhu al-istihash. Abu na biyu, abinda ake nufi da al-isti'nasu shine neman sani. An yakuna al-isti'nasu bi ma'ana al-isti'lam. Ka zo zaka shiga ɗakin wani sai ka nemi sani, shin an baka damar shiga ko a'a? Wanda shine al-istikshaf. Fa huwa al-istif'al min anasa shay'a idza absarahu zahiran makshufa. Asali kalma ta al-inas tana nufin samun ilimi. Saboda haka idan ka taho za ka shiga ɗakin mutum, Allah ya ce kar ka shiga sai ka samu ilimin an yadda da shiganka ko a'a. Hal yu'zanu lakum amla, shin za a muku izini ku shiga ko a'a? To shine yake cewa in ka dubi wannan ayan zahiri, dallat bi zahiriha ala anna dukhul al-insan baita ghairihi biduni isti'dhan was salam la yajuz. Wannan aya a fili abin take nuna mana, in za ka shiga ɗakin wani, gidan wani, babu abu biyu ɗin nan haramun ne. Domin abin da Allah ya ce kenan, la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum, kar ku shiga wasu gidaje, kar ku shiga wasu ɗakuna in ba naku ba ne, hatta tasta'anisu wa tusallimu. Kaga abubuwa biyu ne.
Ba za ka shiga wannan gida ba sai ka yi abubuwa guda biyu. Na ɗaya, neman izini. Na biyu, sallama. Shi yasa da farko Allah ya ce la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum. Da ka karanta wannan ka sani nahyun sarihun, qarara Allah ya hana. Wan nahyul mujarrid anil qara'in yufidu at-tahrim ala al-asahi. Da zaran an samu irin wannan hani, to zahiri malamai suna cewa haramci ne. Don haka haramun ne ka kutsa wani ɗaki babu abu biyu ɗin nan. Haramun ne ka kutsa wani gida babu abu biyu ɗin nan. Allah da kansa, wannan ba bayanin manzon Allah ba, Allah Tabaraka wa ta'ala da kansa a cikin Alƙur'ani ya haramta wannan. Kuma malaman tafsiri ba mutum ɗaya ba, ba biyu ba. Wannan ita ce fahimtar al-Imam tabari in ka dubi tafsirinsa al-Jami'ul Bayan, Jami'ul Bayan ta'wilu fi ta'wil al-Qur'an, wanda yana mujallal na 18 shafin 111. Haka nan kamar al-Imam al-Baghawi a tafsirinsa, haka nan masana hadisi kamar Ibn Hajar a cikin Fathul Bari mujallal na 11 shafi na 3, haka nan Ibn Muflih a littafin Al'adabu Shar'iyya a mujallar na farko shafin 422. Saboda ayar a bayyane take, Allah maɗaukaki ya haramta mu shiga wani gida, mu shiga wani ɗaki ba tare da abubuwa guda biyu ba: neman izini, sallama. Har ma kamar misali a littafin Malikiya, in ka dubi Hashiyatul Adawi, Hashiyatul Adawi, littafin fiqh, juz'i na 2 shafin 439, innal istizana wajibun wujubal fara'id. Kafin ka shiga gida ka nemi izini wajibi ne, farilla ce. Man tarakahu fa huwa asul lillahi ta'ala wa rasulihi. Duk wanda bai nemi izini ba kafin ya shiga gida ya saba ma Allah, ya saba ma Annabi Muhammad. Wa man jahadahu, wanda ya ce ba dole ba ne in nemi izini kafin in shiga gida, fa innahu yakfur, ya zama kafir. Me dalili? Saboda aya ce karara, Allah da kansa ya faɗa. Wanda ya musanta, ya musanta aya. Idan mutum ya musanta aya, ya fita musulunci. Allah ya kare mu. Li'annahu warada al-amru bihi fil kitabil karim, saboda umarnin Allah ne a littafinsa, la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum, kar ku shiga wasu gidaje in ba naku ba ne, hatta tastanisu wa tusallimu. Kaga abu biyu ne, sai kun nemi izini kuma sai kun yi sallama. Haka zaka gane Kifayatul Talibur Rabbani, wanda ya taho a wato ta'aliki na Hashiyatul Imam al-Adawi, yana mujallal nabi shafin 439. Al-Imam al-Mawardi, daga cikin manyan masana waɗanda suka gabata, Allah ya masa rahama, a littafin sa mai albarka da ake kira Al-Hawil Kabir. Littafin Al-Hawil Kabir littafi ne mai ɗauke da ilimi mai yawa. Yace wa fi ma yabtadi'u bihi. Sannan abu na biyu, in ka dubi wannan aya, ka dubi ayar da kyau, la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum, kar ku shiga wasu gidaje in ba naku ba ne, hatta tasta'nisu, sai kun nemi izini, wa tusallimu ala ahliha, kun yi sallama ga mazauna gurin. Abu biyu, da wanne aka fara? Sai kun nemi izini. Na biyu, kun yi sallama. To wanne za a fara in ka zo gidan mutum? Shi Allah abin da ya faɗa a Ƙur'ani kenan, hatta tasta'anisu na farko, ba za ku shiga gida ba, ba za ku shiga ɗaki ba sai kun nemi izini, wa tusallimu. Kaga na farko neman izini, na biyu fa sallama. To da wanne za a fara? A nan fahimtar malaman sunna ta karkasu, saboda ga maganar Allah ƙarara, abin da ake farawa shine neman izini ba sallama ba. Hatta tasta'anisu, fahimta ta farko, yabda'u bil isti'dhani qabla salam. Ashe kenan idan ka zo gidan mutum zaka fara da in shigo, in ya ce eh eh, sai ka ce to assalamu alaikum. Wannan shine umarnin Allah karara a cikin wannan aya. Hatta tasta'anisu wa tusallimu shine zahirin ayar Alqur'ani. Fa ala hadha yakunu al-isti'dhanu wajiban wa salamu sunnah. Saboda haka in ka ɗauki wannan neman izinin shine dole, amma sallamar fa ita sunna ce.
Kaga kenan neman izinin shi ne gaba akan ainihin sallama ita sallama. Fahimta ta biyu, sai malamai suka ce a'a, ko da yake Allah ya ce a nemi izini sannan ya ce a yi sallama, baya nuna cewar neman izini ne farko kafin sallama. Yabda'u bis salami qabla al-isti'dhan. Abinda zaka fara in ka zo gidan mutum ko ɗakinsa, assalamu alaikum. Na biyu, neman izini. Li'annahu in kana muqaddaman fi tilawa, babu shakka a karatun alqur'ani wanne ne farko? Neman izini. Na biyu, sallama. Shine na farko, taqdimul istinas alladhi huwa al-istidhan ala salam. Ko da yake a qur'ani ta wajen tilawa zaka fara neman izini kafin kai sallama, amma ta wajen aiki fa zaka fara sallama ne kafin neman izini. To al-imam an-nawawi yana cikin malaman da suka yi sharhi game da wannan matsala, sharhu sahihi Muslim, yana juz'i na 14 shafin 131, ya ce ikhtalafu fi annahu hal yustahabbu taqdimu salam thumma al-istidhan. Babu shakka malaman sunna fahimta su ta saba, shin wanne za a fara? Kamar yadda Allah ya ce a fara neman izini kenan kafin sallama, ko sallama ce kafin neman izini, au taqdimul istidhan thumma salam. Sai ce as-sahihu alladhi ja'at bihi sunna wa qalahu al-muhaqqiquna, abin da yafi inganci wanda malamai suka tabbatar, don akwai malaman da suke la'akari da sabanin da aka samu a tsakanin magabata, su dubi hujjojin kowane sashi sai su rinjayar da guda su ce wannan fahimta ita ce mafi inganci. Wannan su ake kira al-muhaqqiqun, annahu yuqaddimu salam. Abinda yafi tabbata shine in ka taho ɗakin wani ko gidan wani, zaka fara sallama sannan ka nemi izini. Wannan shine abin da yafi inganci. Fa yaqulu assalamu alaikum, saboda haka in ka zo zaka ce assalamu alaikum. Idan an amsa sannan sai ka ce a adkhul, shin in shigo? Kaga neman izini ke. Farko sallama sannan neman izini. Wasani, amma akwai malaman da suke ganin yuqaddimul isti'zan, ya fara gabatar da neman izini kafin sallama. Me hujjan ku? Suka ce ayar alqur'ani a fili. Ayar alqur'ani a fili, Allah ya ce hatta tasta'nisu wa tusallimu. Kaga kenan farko a nemi izini sannan ayi sallama. Kaga fahimta biyu. Akwai fahimta ta uku. Fahimta ta uku ita ce al-ikhtiyar, ana la'akari da yanayin gidan, wanda shine bayanin al-Imam al-Mawardi a littafinsa Al-Hawil Kabir, yana mujalla na 14 shafin 145. Yace idan ka taho ƙofar gidan mutum ko ɗakinsa, kana zuwa sai gashi ya buɗe ƙofa, ga ka gashi. In waqa'at ainul musta'din ala sahibil manzil, kana zuwa mai ɗaki ko mai gida gashi na har ya fito. Me ya kamata ka fara? Qaddama salam, assalamu alaikum. Saboda mai gida gashi na a waje, mai ɗaki gashi na a fili, kaga ba za ka fara neman izini ba, sai ka fara gabatar da sallama. Wa illa qaddama al-istidhan. Shi al-imam al-Mawardi yana cewa amma idan ka taho gidan sai ka samu mai gidan baya waje ko mai ɗakin baya waje, to sai ka fara neman izini kafin kai sallama. Abinda ya raba gardama shine hadisan manzon Allah. Hadisan manzon Allah. Saboda haka yasa ka ɗauki alqur'ani kadai kana karantawa ba tare da bin hadisan manzon Allah ba, babu shakka mutum zai kuskure. Dalili kuwa saboda Allah ya aiko annabi Muhammad don ya fassara mana alqur'ani. Zaka ga abu a cikin alqur'ani gashi nan karara, amma kuma ba haka Allah yake nufi ba. Saboda tsari na balagar alqur'ani, Allah ya tsara alqur'ani da wani tsari na musamman gagarabadau, baya nuna cewar duk abin da aka gabatar da shi shi za a fara gabatarwa. Don haka sai mu koma mu dubi sunnar Manzon Allah. To idan muka dawo ga hadisan annabi Muhammad, za mu samu hadisai kamar guda uku. Waɗannan hadisai su suka tabbatar da abin da ake fara gabatarwa. Hadisi na farko shine hadisin Rabi'i, Allah ya kara masa yarda, yana cewa حدثنا رجل من بني عامر أنه استأذن على النبي. Wani daga cikin sahabban annabi yake ba da labari, Ya taho ya nemi izini wajen annabi, wa huwa fi baitin, annabi na cikin wani ɗaki. Manzon Allah yana ɗakin, shi wannan mutumin da ya taho ba sallama ya fara ba, yana zuwa sai ya ce a aliju, shin in shigo? Faƙala annabi li khadimihi, sai annabi ya gaya ma yaro da ke masa hidima, sai ya ce fita, ukhruj ila hada, ga wani nan yana neman izinin ya shigo, ka je ka same shi, fa'allimhu al-isti'dhan, ka koya mar yanda ake neman izinin shiga ɗaki. Faqul lahu, in ka je ka ce mar assalamu alaikum, ka gaya masa cewa abu na farko da zaka ce shine assalamu alaikum, sannan na biyu a adkhul, shin in shigo? Manzon Allah ya gaya ma mai masa hidima ya ce je ka ka samu wani gashi nan a waje bai iya neman izini ba, in ta annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce ka je ka koya mar yanda za a yi. To da yake a ɗaki ne, annabi yana gaya ma wannan mai masa hidima, shi wannan sahabi a waje har ya ji maganar gaba ɗaya kafin ma mai hidimar ya fito yana ji, sai ya ce assalamu alaikum a adkhul. Sai manzo Allah ya ce shigo. To kaga kenan ma an hutar da shi mai hidima. Fa dakhala, saboda haka sai shigo. Wannan hadisin yana sahihu sunan Abi Dawud, hadisin 5177, yana silsilatu sahiha hadisin 819. So kun ga manzon Allah ya fassara mana ayata suratul Nur. Allah ya ce hatta tasta'nisu wa tusallimu, sai kun nemi izini kun yi sallama. Ashe ba neman izinin ne farko ba, sallama ce farko. Sai an yi sallamar sannan a nemi izini. Kaga an samu fassara daga bakin manzon Allah ƙarara. Na biyu akwai hadisin Kalada binul Hanbal, sahabi ne. Akwai wani da ake kiransa Safiya bin Umayya, yana cikin waɗanda suka yi adawa da manzon Allah, amma da aka zo Fathu Makka Allah ya nufe shi da musulunta, ya ɗauki madara ya ba ma Kalada bin Hanbal ya ce kai wa annabi sallallahu alaihi wasallam. To da ya taho da madaran, shi da kansa yake ba da labari, ya ce fa dakaltu alai, sai na shigo ga annabi, walam usallim, ban yi sallama ba, walam asta'zin, ban nemi izini ba, kawai sai na faɗo ma annabi. Fa qala, sai manzo Allah ya ce irji, ka koma ka sake fita, fa kul, sai ka ce assalamu alaikum a adkhul, shin in shigo? Kaga nan ma an samu karantar manzon Allah. Abu na farko shine sallaman, na biyu neman izinin shiga. Hadisin yana al-musnad, kuma shi ma ya inganta, yana sahihu sunan Abi Dawud hadisi na 5176, yana sahihu Tirmizi hadisi na 2710. So nan ma kaga an samu karantar manzon Allah. Mutum ne ya faɗo ɗaki, kuma kamata ya a ce muna karantar da yaran mu haka. Yaro ya faɗo maka babu sallama, ba neman izini, sai ka ce koma, ga yadda za ka yi. Faƙul assalamu alaikum a adkhul. Wannan karantarwan annabi ne kai tsaye. To sai na uku, hadisin Abdullahi bin Abbas. Abdullahi bin Abbas ya ce ja'a Umar, sai na Umar ya taho, faƙala sai ya ce assalamu ala rasulillah, assalamu alaikum, ayadkhulu Umar. Kaga sai na Umar ya fi musanin ya kamata yi. Sai na Umar ya fi musanin fassaran alqur'ani. Sai na Umar yana zuwa ya ce amincin Allah ya tabbata ga manzon Allah, shin Umar ya shigo? Shi ma hadisin yana sahihu Abi Dawud, hadisi na 5201. To a nan wani yana iya cewa a'a, ai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da fatawar da ta saba ma alqur'ani. Wannan kuskure ne, saboda ana iya samun mai ganganci da zai faɗi wannan, wanda shi a ganinsa ai kamata yayi a yi aiki da alqur'ani kadai banda ma hadisan manzon Allah. Saboda haka idan hadisi ya saba ma aya ta alqur'ani sai a jefar da wannan hadisin saboda rashin sani. Da za ka samu a littafin tafsirin Muhammadu Aminu Shankiti, shine Adwa'ul Bayan, fasaran wannan ayat ta suratul Nur aya ta 27, inda Allah madaukake yake umarnin yake hana mu shiga wani daki sai mun gabatar da abubuwa guda biyu. Na farko neman izini, na biyu sallama. Yace idan ka koma tsari na larabci, Ba lallai ba ne dan an gabatar da abu ya zama shine na farko a tsarin larabci. Haka larabci yake. To wanda bai sani ba sai ya ce a'a, ai annabi ya canza yanda tsarin ayat ta zo, tunda Allah maɗaukaki ya ce a fara neman izini kafin a yi sallama, shi kuma manzon Allah yana gyara ma waɗanda suka fara yin neman izini, waɗanda suka fara sallama kafin neman izini. Na'am, waɗanda suka fara neman izini kafin sallama. Shine sai ya ce tsarin larabci ba haka yake ba. A tsari na larabci ana iya samu an gabatar da abu da farko alhali shine na ƙarshe. Ana iya gabatar da abu da farko alhali wannan abun shine na ƙarshe. Ya juzu ataful awwali alal akhiri, kamar yanda yakan taho da wawun. Misali a nan, ƙa'ida ta adafi a nahau, ƙa'idar adafi a nahau idan ya taho da harafin wawun, idan aka samu wawun, annal wawa rubbama utifa bima biha muradan biha tartibu. Harafi na wawun idan ya taho yana iya ɗaukan ma'anar ajeranta abu yanda aya ta zo da shi, a fara da na farko sannan na biyu, sannan kuma yana iya canzawa. Ta ina za mu ga misali? Ka koma suratu Ali Imran. Allah yana magana da Maryam. Ya Maryamu uqnuti li rabbiki wasjudi warka'i ma'ar raki'in. Allah ya ce ya ke Maryam, ki yi tawali'u ga Allah mahaliccinki, ki yi sujuda kuma ki yi ruku'u tare da masu ruku'i. Wanne za a fara kenan? Kaga ya kamata sallah ya koma ana fara sujuda kafin ruku'u. Wasjudi warka'i ma'ar raki'in, ar-ruku'u qabla as-sujudi. Kaga kenan ruku'u ya zo kafin sujuda. Allah ya tsara wannan saboda balagar alqur'ani, amma ba wai sujuda tana zuwa kafin ruku'u ba ne. Saboda haka idan ya zama da'iman zaka ɗauki abin da aka fara ambato a cikin alqur'ani, to sallaka ma sai ta canza. Sallaka sai ya zama to sujuda ce farko kafin ruku'u. Kuma in ka dawo suratul ahzabi, misalin sa inda Allah madaukake ke magana game da Annabi Muhammad, wa idh akhadna minan nabiyyina misaqahum. Allah ya ce lokacin da muka ɗauki alƙawura wajen annabawan Allah, yana gaya wa Annabi Muhammad, mun ɗauki alƙawura wajen annabawan Allah, sai Allah ya ce wa minka, mun ɗauki alƙawari a wajenka ya kai Muhammad, wa min Nuhin, muka ɗauki alƙawari daga Annabi Nuhu alaihi salam, wa Ibrahim wa Musa wa Isa ibn Maryam, wa akhadna minhum misaqan ghalidha. Kaga inda Allah ya jera, mun ɗauki alƙawari wajenka ya kai Muhammad, sai aka ce Nuhu, Ibrahim, Musa, Isa. Annabi Muhammad ne farko kafin Annabi Nuhu, shine ma a ƙarshe. Annabi Muhammad shi ya taho a bayan Annabi Isa alaihi salam, amma sai Allah ya fara kawo Annabi Muhammad saboda tsari na balagar Alƙur'ani da kuma bayyana darajar manzon Allah. Amma ba lallai ba ne saboda an fara ambaton abu ya zama shine na farko a ƙa'ida ta larabci. Ana iya fara ambaton abu alhali shine na ƙarshe. To sai manzon Allah ya fassara mana wannan. Wannan shi yake nuna maka ilimin manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa ilimi, ya fi kowa sanin Alƙur'ani. Don haka annabi shi ya saukar da Alƙur'ani. Saboda haka da Allah ya ce, Allah Tabaraka wa ta'ala ce la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tasta'nisu wa tusallimu ala ahliha. Wani sai ya taho in shigo, sai manzo Allah ya ce ku je ku koya mishi. Ba haka ake yi ba. Kaga shi ya ɗauki zahirin Alqur'ani, hatta tasta'nisu wa tusallimu. Annabi ya ce ka je ka koya mishi. Sallama ce farko kafin neman izini. To amma akwai lokaci kuma kamar Alqur'ani, in ka duba Alqur'ani zaka ga wawi na adafi yakan zo da tsari wanda ana nufin at-tartib, ana nufin abu abun a jere. Kamar misali inda Allah ya ce inna safa wal marwata min sha'airillah. Da Safa da Marwa suna daga cikin manyan alamomin bautar Allah. To ai in za ka fara sa'ayi ba za ka fara da Marwa ba. Saboda me? Saboda shi kansa manzon Allah sai ya ce abda'u bima ba da Allahu bi, zan fara da abin da Allah ya fara ambata.
Zan fara da dutsen Safa kafin in kai ga Marwa. So akwai wawun yakan zo a cikin Alkur'ani, wawi na adafi, yakan zo da ma'anar a jinkirta na farko a fara da na ƙarshe, kuma yakan zo da ma'anan at-tartibu, shine a fara da abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya fara bayyanawa. Kuma ba wai Muhammadu al-Amin Shankiti kadai ba, al-Imam Ibn Jarir, al-Imam At-Tabari a littafinsa Al-Jami' li Ta'wil al-Qur'an haka ya faɗa shi ma fassaran wannan aya da muke karantawa, aya ta 27 ta suratul Nur. Haka nan al-Imam al-Baghawi, kuma haka in ka dubi Sharh Sunna na al-Imam al-Baghawi a mujallal na 3 shafi na 331, da kuma bayanin Ibn Muflih a littafin Al-Adab Shar'iyya, yana bayani game da ladabi na shiga gida, yana mujallal na farko shafin 423. Na gaba shine babi na 485, nan ma dai ya kawo aya ta 58 ta suratul Nur, saboda ita suratul Nur ita ce surar da ta zo da bayani akan tsarin Allah Tabaraka wa ta'ala game da hukuncin shiga gidaje. Allah madaukake ce liyasta'zinkumul ladina malakat aymanukum, lallai ne bayanku su nemi izini, bayanku su ne waɗanda damar ku ta mallaka muku. Idan aka ce alladina malakat aymanukum, waɗanda hannuwanku na dama suka mallaka muku. Wato Allah madaukake yana cewa ba wai ƴaƴanku ba, hatta bayinku lallai ne su ma su nemi izini. Kaga kenan bawanka ba zai shigo ba sai ya nemi izini. Kaga Allah maɗaukaki ya nuna cewar babu wani wanda aka ware. Haddathana Usman bin Muhammad bin Abi Shayba, Ibn Abi Shayba shine ake cewa Usman bin Muhammad, yana cikin malaman al-Imam Bukhari, Allah ya masa rahama. Qala haddathana Yahya bin al-Yaman al-Ijli an Shayban ibn Abdurrahman an-Nahawi al-Laythi bin Sa'd al-Fahmi an-Nafi'in maula Ibn Umar an Ibn Umar. Har yanzu dai wannan ma an samu al'asar ne game da Abdullah bin Umar. Abdullah bin Umar yake magana game da ita wannan aya ta 58 ta suratul Nur, liyasta'dhinkum alladhina malakat aymanukum, lallai ne waɗanda hannuwanku na dama suka mallaka muku, wato bayinku, su nemi izininku kafin su shigo ɗaki. Ita wannan doka da kake gani tana cikin dokokin Allah wanda a wannan lokaci ba aka yi watsi da su, neman izini kafin a shiga ɗaki. Wannan wata doka ce na Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah da kansa ya tsara, amma a yau mutane da yawa sun yi watsi da ita. Za ka ga mutum ya bari ‘ya'yansa na faɗo mar ɗaki, kowa na shiga, sallamar ma ba a yin ta bare neman izinin. To ga dokar Allah, Allah ka samu iya tsarewa. Shine sai Abdullah bin Umar ya ce hiya lirrijali dunan nisa'i, wannan ya shafi maza banda mata, amma hadisin yana da rauni. Hadisin yana da rauni. In ka dubi Da'iful Adab hadisi na 166, saboda waɗanda suka rawaito hadisin kamar Yahya bin al-Yaman da Layth bin Sa'd al-Fahmi, malaman hadisi suna cewa waɗannan suna da rauni. Sai babi na gaba shine babu qaulillah, har yanzu dai suratul Nur. Allah Tabaraka wa ta'ala yana magana aya ta 59, wa idza balagal atfalu minkumul huluma. Allah madaukake ce idan yara ƙanana sun isa balaga daga cikinku, kaga nan ma Allah madaukake ya ware nasu doka. Yaro idan ya balaga, me Allah ya ce a gaban ayan? Bai karasa ayan ba ne. Allah madaukake ce wa idza balagal atfalu minkumul huluma falyasta'dhinu, idan yara sun kai balaga a cikinku to lallai su nemi izini, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Kaga bai kamata yaro baligi ya faɗo ɗakin babansa ko ɗakin mahaifiyarsa haka nan ba tare da ya nemi izini ba, ba ma sallamar ba sai ya nemi izini. Ana magana ne akan neman izini. Wa idza balaga al-atfalu minkum al-hulum falyasta'dhinu kama sta'dhana alladhina min qabli. Za su nemi izini kamar yanda yayunsu suka nemi izini kafin su. Kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi wallahu alimun Hakim.
Allah ya ce kamar haka yake bayyana muku ayoyinsa. Allah masani ne, Allah mai hikima ne. Duk wani hukuncin da Allah ya shar'anta, in ka duba akwai ilimi a ciki, akwai hikima a ciki, akwai hikima, akwai maslaha, akwai gyara. Yaro idan yana faɗowa ɗaki ba neman izini, wata rana zai tarar da mahaifinsa tsirara, wata rana zai iya tarar da mahaifiyarsa tsirara, ko ya tarar da iyayensa suna jima'i. Kaga wannan abin kunya ne. Shi yasa ƙarshen ayan Allah madaukake ce Allah masani ne, Allah mai hikima ne. Duk abin da Allah ya shar'anta mu yi haƙuri mu bi dokar Allah, to rayuwar mu sai ta inganta. Allah ka samu iya. Shine al-Imam Abu Hayyan mai tafsirin Al-Bahr al-Muhit game da ita wannan aya, mujallal na 6 shafin 344, ya ce abin da Allah yake cewa fi kullil awqat wa idza balaga al-atfalu minkum al-huluma, idan yara sun isa balaga a cikin ku, to ba wai a lokuta uku ne kawai za su nemi izini ba, a kowane lokaci yaro ba zai shigo ɗakinka ba sai ya ce in shigo, a kowane lokaci. Fa innahum qabla al-bulugi, yaro idan ƙarami ne kafin ya balaga lokuta guda uku ne aka hana shi, lokuta guda uku ne wanda alqur'ani shi ya tabbatar da haka. Salasu awqat, salasul awqati, wanda shi ake cewa salasu auratin lakum. Waɗannan lokuta guda uku kafin sallar asuba da kuma lokacin da rana ta raba a tsakiya, sannan kuma bayan sallar isha. Waɗannan lokuta ko yaro ƙarami ne ba a yadda ya faɗo maka ba sai ya nemi izini. Amma idan yaro ya balaga to shi kan babu magana lokuta guda uku, fi kullil auqati dole ne yaro ya nemi izini kafin ya shiga. Shi yasa Allah madaukake ce kamar sta'adana alladhina min qabli, yani albaligin. Sai mu je hadisi na gaba. حدثنا مطر بن الفضل المروزي قال حدثنا يزيد بن هارون عن هشام بن أبي عبد الله الصنبر الدستوائي، شينا ake kira Hisham الدستوائي، هشام بن عبد الله سنبر الدستوائي، عن يحيى بن أبي كثير عن نافع عن ابن عمر، har yanzu Abdullah bin Umar. Nafi'u yake ba mu labarin Abdullah bin Umar. Abdullah bin Umar sahabi manzon Allah ne. Nafi'u ya ce annahu kana idza balaga ba'd waladihi al-huluma, shi Abdullah bin Umar ɗansa in ya balaga azalahu sai ya ware mar wuri ba a cikin gida ba. Allah ka samu iya. Yaro in ya balaga to yayi ban kwana da cikin gidan Abdullah bin Umar. Falam yadkhul alaihi, ba zai shigo gidan ba illa bi iznin, sai ya nemi izini, saboda bin umarnin Allah Tabaraka wa ta'ala. Yanzu in ka dubi wannan, da yawan mu ai mun yi watsi da shi, da yawan mun yi watsi da shi. Yaron ka ya balaga, ai a gidansa ne, gidansu ne, to ba haka Allah ya ce ba. Abinda Allah ya faɗa shi ya kamata a bi. Kar mu manta cewa komai daɗewa akwai ranar da za mu koma ga Allah, kuma Allah sai ya tambaye mu. Allah ka samu iya ba da amsa ta ƙwarai. Wannan yana Sahihul Adab hadisin 813. A ce maka yaro ya balaga sai kana ganin ɗan gida ne, a'a. Abinda Allah ya faɗa, idza balagal atfalu minkumul huluma falyasta'zin. Qarara aya ce ta Alqur'ani. Yaro ya balaga, Allah ya ce to ba zai shiga ɗaki ba, ba zai shiga gida ba sai ya nemi izini. Saboda haka yasa gidan musulmi akwai tsafta. Babu yadda za a yi ɗan musulmi ya ga abin kunya ga mahaifinsa ko mahaifiyarsa, saboda Allah ya riga ya datse duk wata kafa da shedan zai iya samu a ce ɗa ya ga tsiraicin iyaye, Allah ya datse shi. To amma sai muka yi sakaci, saboda haka zaka ga abubuwa na faruwa marasa daɗi. Allah ka tsare mu. Kuma ba Abdullahi bin Umar kaɗai ba, haka Anas bin Malik, in ka dubi Al-Mu'jam as-Saghir na al-Imam Tabarani hadisin 238, Anas bin Malik ya ba da labari. Ka san Anas ya zauna a gidan manzon Allah yana da shekara 10, yana shekara 10 mahaifiyarsa ta miƙa shi ga manzon Allah ya riƙa yi wa annabi hidima. Saboda haka Anas yaro ƙarami ne, ya shiga nan ya fita nan. To Anas ɗin yake ba da labari, ya ce lamma kanat sabihatu ihtalamtu, ranar da na balaga da safe.
Wato yayi mafarki, domin hanyar balaga tana nan daban-daban, mafarki yana daga ciki. Daren da ya fara mafarki, wanda shine daren da ya balaga, gari na wayewa, dakhaltu ala nabi, sai na shigo ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa akhbartuhu anni qad ihtalamtu, sai na ba manzon Allah labari, ya ce ya rasulullah, yau dai na yi mafarki, wato yana cewa yau na balaga. Sai manzon Allah ya ce to madalla, la tadkhul ala nisa'i, daga yau kar ka shiga wajen matana, in ji manzon Allah. Ba ka balaga ba, to daga yau ba shiga wajen matana. Shine Anas ya ce fa ma ata alayya yawmun kana ashadda minhu. Anas ya ce ina ma ban faɗa ba, ai babu ranar da tafi tsanani gare ni a duniya irin ranar da manzon Allah ya ce in daina shiga ɗakunan matansa. Ku ga hukunci na Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan ya zo ta umarnin Allah subhanahu wa ta'ala da suratul Nur aya ta 28. Allah yana cewa fa in lam tajidu fiha ahadan fala tadkhuluha hatta yu'dhana lakum wa in qila lakum irji'u farji'u huwa azka lakum. Ka taho zaka shiga daki, assalamu alaikum, an cewa alaikum salam, in shigo, sai aka ce a'a. To ai kamata kai ka juya ko? To wallahi akwai wanda duk da cewa ka ce a'a sai ya kutsa. Allah ya ce idan an ce ku koma, farji'u, ku koma, huwa azka lakum, shi ya muku tsarki. Mai ɗaki ya ce kar ka shigo, ai sai ka juya. Wallahu bima ta'maluna alim, Allah masanin abin da kuke aikatawa ne. To don haka ka'ida ce ta Allah Tabaraka wa ta'ala, dole ne shi alqur'ani Allah ya aiko shi ne saboda mu yi aiki da shi, ba don mu karanta mu aje ba. Yaya dokar gida take? Shin muna kiyaye waɗannan dokoki ko ba ma yi? Da ba ka yi, yanzu ka ji, sai mu ɗau mataki. Ya za mu yi mu gyara? Domin daga lokacin da ka ji, hujja ta tabbata. Inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ula'ika kana anhu mas'ula. Allah ka samu tsira a kiyama. Akwai al-Imam Abubakar ibn al-Arabi mai littafin Ahkamul Qur'an da mujallal na 3 shafin 375, ya ce na ɗaya, sawa'un kana al-babu mughlaqan aw maftuhan, ka taho zaka shiga ɗaki ka gan ƙofa a buɗe, to kar ka ɗauka wannan dokar an kauda ita. Ko da ƙofar tana buɗe, sai ka yi sallama kuma sai ka nemi izini kafin ka shiga. Li'anna shar'a qad aglaqahu bit-tahrim bid-dukhuli illa bil izni hatta yaftahahu bil izni min rabbih. Ibn al-Arabi ya ce idan ka taho gidan mutum ko ɗakinsa kaga ƙofa a buɗe, kai ne kake gani a buɗe, amma a wajen Allah a kulle yake. Mabuɗinsa guda biyu ne. Mabuɗin wannan ƙofar kafin ka shiga abu biyu ne. Na farkon su sallama, na biyu neman izini. Ga ƙofar tana buɗe, Ibn al-Arabi ya ce wallahi a kulle take a wajen Allah. Idan ka ƙetara to ka sani da Allah kake faɗa. Allah ka tsare mu. Wa yuhawilu al-izna ala sifati la yatlu'u minhu ala al-baiti. Sannan izinin ma malamai sun ce ba za ka tsaya yanda za ka hangi gidan ba, domin wani in ya taho zai dubi kofan ne, illa bule ya kada yana da hangen ta gefe, me ke faruwa a ɗakin, har yanzu ba a amsa min ba. To la fi iqbalihi wa la fi inqilabihi. In ka taho ba za ka fuskanci ƙofar ba, kuma ba za ka juya mata ta inda za ka iya ganin wannan ɗakin ba. Saboda Sayyiduna Umar, in ji Ibn al-Arabi, Sayyiduna Umar ya ce man mala'a ainihi min qa'ati baitin faqad fasaqa. Duk mutumin da idanunsa suka nuna mar cikin ɗaki ba a bashi izinin shiga ba, daga wannan lokaci sunan shi fasiki, saboda babu shakka ya taka dokar Allah. Idonka ya nuna maka ɗakin wani ko gidan wani kafin a ce ma shigo, to daga wannan lokaci mutum ya zama fasiki. Na biyu, idza sta'zana ahadun fayanbaghi lil musta'din alayhi an yaqul udkhul. Lokacin da mutum zai nemi izinin shiga, wannan kalma kamar yadda ta zo daga sahabban manzon Allah, zaka ce shin in shigo? To kar ka ƙara wata kalma saɓanin haka, saboda akwai hadisin da aka samu na Abdullah bin Umar. Abdullah bin Umar ya tafi wani gida, sai ya ce a adkhul, in shigo? Shi wannan mai gidan sai karambani ya ce udkhul bi salamin, Udkhul bi salamin, ka shigo da aminci. Sai Abdullahi bin Umar ya ce a'a, wa ma yudrika anni adkhulu bi salam, ya kai ka san zan shigo da aminci? Wa ya ce ka ƙara wannan kalma bi salamin din? Udkhul, ya ce shigo da aminci. Ya ce a'a, ai abin da ya tabbata a sunna shine shigo kawai, amma ka ce shigo da aminci, ka shiga gonar Allah. Ya kai ka san in na shigo ɗakin har zan bar ɗakin lafiya? Ya kai ka sani? Saboda ka ya shiga hakkin Allah. Sun man sarrafa, Abdullahi bin Umar ya ce wannan ɗakin ba na shiga na ba ne, sai juya ya tafiyarsa. Saboda an yi kasassaba, an ƙara wani abu wanda ya shiga hakkin Allah. Allah kaɗai yake iya sani in ka shiga za ka fita lafiya. Don haka iyakar abin da Allah ya shar'anta shine za ka riƙe. Sallama, neman izini, in shigo, e shigo, ko mara ba, wannan ba laifi ba ne, amma shigo za ka tarar da aminci a wannan, ka shiga hakkin Allah. Babu wanda ya san da haka sai Allah. Li'anna alladhi qala udkhuluha bi salamin alimun bidhalika qadirun alayhi, walladhi zada fil idhni bi salamin zada ma lam yusma wa qala ma lam ya'lam. Duk mutumin da ya ƙara wata kalma a kai, to ya yi shishigi ga addinin Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda mutum ba shi da tabbaci game da kalmar da ya faɗa. To ana in ka dubi labarin Anas da muka karanta, kana Anas bin Malik duna bulugi yasta'zinu ala rasulillah fa ya'malu ala qawlihi. Anas ya zauna a gidan manzon Allah kafin ya balaga, yana neman izinin Annabi sallallahu alaihi wasallam a wasu lokuta guda uku. Lokacin da ya balaga, manzon Allah ya ce to kar ka sake shiga ɗakin matana, kaga kenan sai da izini. To wannan aikin sahabban Annabi Muhammad kenan. Wa kadhalika as-sahabatu ma'a abna'ihim wa gilmanihim, duk sahabban manzon Allah kaf. Wannan ya zo ta bayanin Ibn al-Arabi da yake fassara wannan aya suratul Nur. Ibn al-Arabi a littafin Ahkamul Qur'an ya ce kamar yadda manzon Allah ya gaya ma Anas kar ka sake shiga ɗakin matana sai da izini, to haka sahabban Annabi Muhammad suka ringa koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma shine abin da ya kamata mu. Allah ka samu iya, kuma Allah ka gafarta mana. Sai babi na gaba, babu yasta'zinu ala ummihi. Kaga yadda al-Imam Bukhari yake bin bayanin daki daki saboda ya gyara halayenmu. Allah ka samu iya gyarawa. Yasta'zinu ala ummihi, ya kamata ka nemi izini kafin ka shiga mahaifiyarka. Kaga babi guda ya ware masa. حدثنا محمد بن يوسف الفريابي قال حدثنا سفيان الثوري عن الأعمش شيني سليمان بن مهران عن إبراهيم النخعي عن علقمة بن قيس قال علقمة بن قيس يتي جاء رجل إلى عبد الله، ونمتن يزوج عبد الله بن مسعود فقال يتي قال أستأذن على أمي. Wani mutum ne ya zo ga Abdullahi bin Mas'ud. Abdullahi bin Mas'ud sahabin manzon Allah ne, saboda haka yana so ya mar tambaya, shin mahaifiyata ma sai na nemi izinin ta kafin in shigo? Faqala, sai Abdullahi bin Mas'ud ya ce ma ala kulli ahyaniha, ai ba a kowane yanayin mahaifiyarka ne tuhibbu an taraha kake son ka ganta ba. Kaga ya bashi amsa ko? Shin in nemi izini kafin in shigo wa mahaifiyata? Sai ce ai ba a kowane yanayi kake so ka ga mahaifiyarka ba, akwai yanayin da kai ma baka son ka ga mahaifiyarka. To kenan akwai buƙatar ka nemi izini. Wannan ya inganta, yana Sahihul Adab hadisin 809. Sai hadisi na gaba, haddasana Adam bin Abi Iyasin قال حدثنا شعبة عن أبي إسحاق السبيعي قال سمعت مسلم ابن نذير السعدي يقول, ناجي مسلم بن نذير السعدي yana cewa, wannan tabi'i ne, sa'ala rajulun Huzaifata, wani mutum ya tambayi Huzaifa, shi ma Huzaifa sahabin manzon Allah ne. Kaga wancan tambaya ga Abdullah bin Mas'ud sahabi ne, wannan tambaya ga Huzaifa shi ma sahabi ne. Shi wannan mai tambaya ya ce masa asta'zinu ala ummi, shin in nemi izini ga mahaifiyata kafin in shigo wajenta? Faqala, sai ya ce in lam tasta'zin alaiha, in baka nemi izinin ta ba, ra'aita ma takrahu, za ko kaga abin da baka so ba. Kuma gaskiya ne, in baka nemi izinin mahaifiyarka ba kafin ka shiga wajenta, to za ko kaga abin da baka so ba.
Hadisin isnadin sa yana da kyau, yana ma Fathul Bari. Ibn Hajar ya kawo waɗannan al'asar, yana Fathul Bari mujallal na 11 shafi na 27. Babi na gaba, yasta'dhinu ala abihi, ya nemi izini kafin ya shiga wa babansa. Kaga an fara da mahaifiya, to mahaifin shi ma. حدثنا فروة بن أبي المغراء حدثنا القاسم بن مالك المزني الليث بن سعد الفهمي عن عبيد الله بن موسى العبسي عن موسى بن طلحة قال، موسى بن طلحة يتي دخلت مع أبي على أمي، na shiga tare da babana muka shiga wajen mahaifiyata. Fadakala, ya shiga ɗakin mahaifiyata, fattaba'tuhu, ni ma sai na bi shi. Faltafata, sai ya waiga, da ya waiga ya ganni, fadafa'a fi sadri, sai ya bugi kirjina, hatta aqadani ala isti, sai da ya zaunar da ni akan duwawuna. Wato uban da ya waiga ya ga dan, sai ya make shi, sai da dan ya zauna a duwawu. Sai ya ce, atadkhulu bi ghairi iznin, ka shigo daki ba izini? Ya mai bugu, kaga uwarsa ce fa, ya ce ka shigo daki babu izini. Ba hadisin isnadin sa yana da rauni, yana da'iful adab, hadisin 167. Babi na gaba, babu yasta'zinu ala abihi wa waladihi, mutum ya nemi izinin mahaifinsa, mutum ya nemi izinin ɗansa. Wato kar ka ɗauka saboda ɗanka ne don haka zaka faɗa gida kawai. Kuma wannan al'ada wasu ne, wai saboda yana ganin gidan ƙaninsa ne ko gidan wansa ne, in ya taho baya sallama sai ya kutsa kawai gidana ne, yana shigowa ga matan tsirara, bai damu ba. Allah ka tsare mu. حدثنا إسماعيل بن أبي أبان بن أبان قال حدثنا علي بن مسهر عن أشعث بن سوار الكندي عن أبي الزبير عن جابر، وأنكم حديث جابر بن عبد الله شيما دي صحابي، الله يكرمه سيردا. قال جابر يتي يستأذن الرجل، ya kamata mutum ya nemi izini ala waladihi ga ɗansa kafin ya shiga gidansa. Gidan ɗanka ne, amma in ka zo sai ka tsaya a waje, kai sallama, ka nemi izini. In ɗanka ya ce shigo sai ka shigo. Wannan shine umarnin Allah. Yasta'zinu ar-rajul ala waladihi wa ummihi, da mahaifiyarsa, wa in kanat ajuzan, ko da tsohuwa ce, in ji Jabir. Wa akhihi, ka nemi izini game da ɗan uwanka kamar ƙaninka ko wanka kafin ka shiga ɗaki ko gidansa. Wa ukhtihi, da ‘'yar uwarka, ka nemi izini kafin ka shiga wajenta. Wa abihi, da mahaifinka. Kaga inda Jabir ya ƙirga su. Shi ma hadisin Jabir yana da rauni, yana da'iful adab, hadisin 168. Sai babi na gaba, yasta'zinu ala ukhtihi, mutum ya nemi izini wato ga ‘'yar uwarsa. حدثنا الحميدي شيني عبد الله بن زبير قال حدثنا سفيان بن عيينة قال حدثنا عمرو بن دينار وابن جريج. Malamai biyu da Amr bin Dinar da Ibn Jurayj suka karantar da Sufyan bin Uyayna wannan hadisi, yana cewa an Ata, sun karbo daga Ata bin Abi Rabah. Qala Ata bin Abi Rabah ya ce sa'altu Ibn Abbas, na tambayi Abdullah bin Abbas, fa qultu, sai nace asta'zinu ala ukhti. Ata bin Abi Rabah ya ce shin ya kamata in nemi izini yar uwata kafin in shiga wajenta? Fa qala, sai ya ce na'am, ƙwarai kuwa. Fa'atu alai fa'attu, sai na sake tambaya. Fa qultu, nace ukhtani fi hijri, akwai yara mata guda biyu waɗanda suke hannuna, wa ana umawwinuhuma, ni ne nake lura da su, wa unfiqu alaihima, kuma ni nake ciyar da su. Yara mata ne suna hannuna. Asta'zinu alaihima, yanzu ba zan shigo ɗakin su ba sai na nemi izini. Kala ya ce na'am, ƙwarai kuwa. Atuhibbu an tarahuma uryanataini? Shine Abdullahi bin Abbas ya ce ko kana so ka gansu tsirara ne? Sun makara'atu, sai karanta wannan aya, ya ayyuhal ladina amanu liyasta'zinkum alladhina malakat aymanukum, har ya kawo salasu auratin lakum. To sai ya ce qala falam yu'mar haula'i bil izni, babu abin da yasa aka yi umarni ga yara su nemi izini illa fi hadhihi al-awrati salas, face game da waɗannan lokuta na al'aura guda uku. Yara ƙanana Lokuta uku ne Allah ya ce za su nemi izini kafin su shigo ɗaki, shine kafin sallar asuba da tsakar rana da bayan sallar isha. Amma sai Allah ya ce wa idza balagal atfalu minkumul huluma, amma idan yara sun isa balaga falyasta'dinu, sai sun nemi izini, kamar sta'adhana alladhina min qablihim, kamar yanda waɗanda suka gabacen su suka nemi izini kafin su shiga ɗaki. Kaga kenan yara idan sun balaga dole sai sun nemi izini. Qala Ibnu Abbas, to da Abdullahi ibn Abbas ya karanta waɗannan ayoyin sai ya ce fal iznu wajibun, izini kafin a shiga ɗaki dole ne. Sai zada Ibnu Jurayj, to a riwayar Ibnu Jurayj, saboda malamai biyu ne, da Amru bin Dinar da Ibnu Jurayj suka ruwaito hadisin Ata bin Abi Rabah. A riwaya ta Ibnu Jurayj, Abdullahi ibn Abbas sai ya ce alan nasi kullihim, fal iznu wajibun alan nasi kullihim, neman izini dole ne akan mutane baki ɗayansu. Kaga kenan babu wani wanda aka ware. Shi yasa al-Imam Bukhari ya dinga kawo neman izini kafin ka shiga wa mahaifiya, mahaifi, kaninka, ɗanka, dan ya nuna maka babu wani wanda aka ware cewa ba za ka nemi izininsa ba kafin ka shiga. Sai babi na ƙarshe, babu yasta'zinu ala aqihi, mutum ya nemi izini wato na ɗan uwansa. Yana maimaita waɗannan kalmomi. Haddasana Qutayba bin Sa'id as-Saqafi qala haddasana Absaru, sunansa Absaru bin al-Qasim, an Ash'ath bin Sawarin an Kurdusin. Shi wannan malami sunansa Kurdus, asali ana kiransa Khalf bin Muhammad al-Wasiti. An Abdullah bin Mas'ud, hadisin Abdullah bin Mas'ud. Abdullah bin Mas'ud ya ce yasta'dhinu ar-rajulu ala abihi, mutum ya nemi izini ga babansa wato kafin ya shiga wajensa, wa ummihi da mahaifiyarsa, wa akhihi da dan uwansa, wa ukhtihi da yar uwarsa. Wannan hadisin ma yana da rauni saboda al-Ash'ath bin Sawarin da'iful hadis, haka nan Kurdus, Khalf bin Muhammad al-Wasiti, wanda a taƙaice yana nuna mana waɗannan sahabban Annabi Muhammad sun tabbatar da dole ne musulmi ya nemi izini kafin ya shiga wajen kowa, kamar da Abdullahi bin Abbas ya faɗa. To wani abin da ya kamata mu sani, wanda kawai ba a wajabta masa neman izini ba, akwai wane ne wanda ba a wajabta masa neman izini ba? Akwai shi, babu shakka akwai. Ai ta labarin da muka karanta zaka iya ganewa. Shi wannan yana ba da labari ya shiga tare da babansa, sun shigo gida wajen mahaifiyarsa, amma baban sai ya banke shi, kuma shi ma baban bai nemi izini ba. Ashe ya nuna cewa mai gida ba dole ba ne ya nemi izini, mutum guda kenan. Wannan ya zo ta fatawar al-Imam Ahmad bin Hanbal. Sa'altu Ahmad bin anir rajuli, akwai almajirin al-Imam Ahmad da ake kiransa Muhanna bin Yahya ash-Shami, Muhanna bin Yahya ash-Shami ya ce ya tambayi al-Imam Ahmad bin Hanbal anir rajuli yadkhulu ila manzilihi, idan mutum zai shiga gidansa, mutum ne ya zo zai shiga gida, gidanka ne ko ɗakinka, fa yanbaghi an yasta'dhinu ala ahlihi, shin shi ma zai nemi izinin matarsa kafin ya shigo ɗakin? Kala sai ya ce ma akrahu zaka in ista'zana ma yadurru, wannan ba laifi ba ne, amma inda zai nemi izinin wannan kuma wato kamar yana nuna alkhairi ne gare shi, saboda ita ma matar za ta gyara zamanta. Yace zawjatuhu wa huwa yaraha fi jami'i halatiha, wannan fa matarsa ce, saboda haka matarka kana ganin ta a kowane yanayi, amma in ka zo shiga sai ka nemi izinin ta. Al-Imam Ahmad sai ya shiru, fa hadhihi nususuhu lam yastahib fiha al-istidhan. Al-Imam Ahmad bai ce dole sai ka nemi izini kafin ka shiga gidanka ba, amma al-Imam Ahmad yana cewa duk da cewar ba dole ba ne, ana son ka dan yi gyaran murya haka wanda zai nuna cewa mai gida ya dawo. In ka zo ƙofar gida sai ka yi gyaran murya, au tahrikun na'al, ko kuma ka buga takalma, kama ka buga takalma, ka buga kafarka da dan ƙarfi wanda zai nuna dai mai wurin ya dawo. Li Allah ya raha ala halatin la tujibuha wa la tujibuhu. Wannan an samu akwai sahabban Annabi Muhammad da suke yi, wanda shi ma Suna yi ne ƙarƙashin wannan neman izini saboda fatan samun albarkan Allah Tabaraka wa ta'ala. Dan ita kanta matarka din in ta san ka zo za ta daɗa inganta zamanta ta yanda ba za ka ga wani abin da zai ɓata maka rai ba. Musamman saboda an samu hadisin Anas bin Malik wanda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da kansa yake cewa manzon Allah ya gaya ma Anas, ya gaya ma Anas, Anas bai ma ya aure ba, ya ce masa ya bunayya idza dakhalta ala ahlika fasallim, ya kai ɗana idan zaka shiga wajen matarka kai sallama. Sai manzon Allah ya ce yakun barakatan alaika wa ala ahli baitika, wannan sallamar da kai zai zama dalilin wata albarka gare ka da iyalin gidan gaba ɗayansu. To ashe kenan sallamar ba dole ba ne ka yi ta in zaka shiga gidanka, amma yinta yana samar da albarka ma iyalanka. Kaga wannan shi yake nuna cewar neman izinin dan mutum yayi, al-Imam Ahmad ya ce yana ganin wannan ba laifi ba ne, ma yadurruhu zalika. Hadisin Anas yana sahihu targhib hadisi na 1608. Sannan akwai hadisin Abu Malik al-Ash'ari, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza walaja ar-rajulu baitahu, idan mutum ya zo zai shiga gidansa, idan mutum ya taho zai shiga gidansa ko ɗakinka, falyaqul, manzo Allah ya ce ga abin da ya kamata mutum ya ce, Allahumma inni as'aluka khairal mawlaji wa khairal makhraji, bismillahi walajna wa bismillahi kharajna wa alallahi rabbina tawakkalna. Annabi ya ce in ka zo zaka shiga ɗakinka ko zaka shiga gidanka kai wannan addu'a, Allahumma inni as'aluka khairal maulaji wa khairal makhraji, bismillahi walajna wa bismillahi kharajna wa alallahi rabbina tawakkalna. To sai annabi ya ce thumma liyusallim ala ahli. Idan kayi wannan addu'an to sannan sai ka ce assalamu alaikum. Gidanka ne, ɗakin matanka ne, kafin ka shiga kai wannan addu'a sai sallama. Kaga an samu umarnin manzon Allah hatta gidanka, hatta ɗakinka ya kamata kai sallama akai. To hadisin malamai wasu na raunana shi, kuma akwai waɗanda suke inganta shi kamar yadda ya zo cikin Fathul Bari. Yana mujallar na 11 shafin 27, Ibn Hajar ce yu'khadhu minhu annahu yushra'u al-istidhan ala kulli ahad. Wanda shi ya nuna cewar kowa yana da kyau a samu neman izini kafin a shiga wajensa, hattal maharim la Allah takuna munkashifat al-awra. Yan uwanka kar ka ɗauka wannan kanwata ce, ya ta ce, mahaifiya ta ce, al-maharim ai ba a son mutum ya faɗo saboda tana yiwa ya tarar da matarsa a cikin wani yanayi na tsiraici wanda kuma abin ba zai kyau ba. Don haka yasa in ka lura duk wani abin da zai tsare mana mutunci manzon Allah ya karanta da mu, wanda Allah maɗaukaki ya faɗa a suratul Ma'ida aya ta 99, ma alar rasuli illa al balag, babu aikin da yake ga manzon Allah sai isarwa, kuma annabi ya isar. Wallahu ya'lamu ma tubduna wa ma taktumun. Allah ya san abin da kuke bayyanawa kuma Allah maɗaukaki ya san abin da kuke boyewa. Manzon Allah ya isar duk abin da za a isar game da umarnin Allah da ya zo a cikin Alkur'ani, annabi ya tabbatar mana. Mai ya rage? Kowa ya tsaya ya yi aiki da abin da Allah ya faɗa. Don haka al-Imam Abubakar ibn al-Arabi a littafin Ahkamul Qur'an a juz'i na 3 shafin 376 ya ce amma man qala inna hal khanat wa hiya al-fanadiq, ya ce hatta hotel masaukin baki, wal khanaqat wa hiya al-madaris li talaba, hatta azuzuwa dan zaka shiga aji zaka ɗauka ai aji ai ba wurin kwanan wani ba ne, li talaba aji wanda ake shiga ɗalibai na shiga, ya ce fa inna ma mushtarakatun bayna sukani fiha wal amilina biha fala yasihhu al, bai kamata a ce mutum ya kutsa irin waɗannan wurare ba tare da yawan na sallama ba. Fala yutasawwaru al-izn, amma tanan ba a neman izini, tunda misali hotel wuri ne na shiga ana fita, shago na kaya wuri ne ana shiga ana fita, makaranta kamar aji wuri ne ana shiga ana fita, kaga ba za ka ce za ka nemi izini ba. Amma idan akwai mai kwana a gurin, don abin da Allah ya faɗa kenan a cikin Alkur'ani, ya ce wa kazalika dukakinu tujjar, shago na 'yan kasuwa, don za ka shiga ba za ka nemi izini ba.
Inda Allah Tabaraka wa ta'ala abin da ya faɗa, wajen da ake neman izini shine wanda akwai mai zama a gurin, akwai mai zama a gurin, amma kuma za ka yi sallama, za ka yi sallama ko da babu mai zama a gurin. Idan akwai mai zama a gurin, to za ka nemi izini. Al-imamu Sha'bi yana cewa la izna fiha, in ka shiga kasuwa baka neman izini dan za ka shiga shagon wani, li'anna ashabaha ja'u bi buyu'ihim, saboda duk wanda ka gani a kasuwan ya zo ne dan ya sai da kaya. Ja'aluha fiha wa qalu lin-nasi halumma, wanda duk ya buɗe shago cewa yake wa mutane ku zo, kaga kenan ya gayyaci mutane, don haka baka ma neman izinin sa kafin ka zo. Duk wanda aka ce ya buɗe shago kamar ya ce ku zo ne, don haka ba mu buƙatar neman izini. Fal ma'ana fi dhalika kullihi Allah ya dakhula fi kulli mawdi'in bi ghairi iznin illa man kana min ahlihi wa man kharaja anhum fala dukhula fihi lahu. Wannan ya zo ta hadisin Abdullah bin Umar kamar yadda muka fara karantawa, hadisin da ya zo a littafin Muwatta, idza dakhala al-baita ghayra al-maskun, zaka shiga wani daki wanda ba mai zama a ciki, abin da ake so kai sallama. Wace irin sallama? Assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, ba maganan neman izini. Amma idan akwai masu zama a wannan gurin, dole sai ka yi sallama kuma ka ƙara da neman izini. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu lada abin da muka dace da faɗa daidai, kuma Allah ya gafarta mana kuskure. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك, ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك, ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا, واجعله الوارث منا, واجعل ثأرنا على من ظلمنا, وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل مصيبتنا في ديننا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا, ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك, أشهد أن لا إله إلا أنت, أستغفرك وأتوب إليك.